Bismillahirrahmanirrahim. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana ƙauna da soyayya ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Al'ummar Najeriya, al'ummar jihar Kano da makota da waɗanda suke jin mu a manhaja ta zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Malam Abbas, mu kullum dama abin da muke so, Allah ya tabbatar da nasara waɗanda duk suke kawo wa Najeriya rashin kwanciyar hankali. Allah, idan sun fi ƙarfinmu, Ubangiji kai ka fi ƙarfinsu, kai ne alƙawari, Allah kai mana maganinsu. Kuma addu'a tana da tasirin gaske, domin muna ganin tasirin addu'a ga ƙasarmu Najeriya, muna ganin tasirin addu'a ga shugabanninmu. Amma ina son tabbatar maka wannan nasarar nasara ce wacce duk ɗan Najeriya zai yi farin ciki da ita. To amma za ka ga cewa kamar share hanya ne. Idan ka kashe kwamanda ɗaya, to ai kwamandojin suna da yawa. To fatanmu dai Allah ya ƙarfafi sojojinmu, kuma gwamnati ta ba su kayan aiki. Mai girma NSA Alhaji Nuhu Ribadu, muna godiya da irin ƙoƙari da kake ba dare ba rana don a samu kwanciyar hankali a ƙasarmu Najeriya, a samu kwanciyar hankali a arewacin Najeriya. To muna maka godiya, 'yan Najeriya suna yaba maka da aikin da kake. Sannan 'yan arewa, uwa uba mu da ka fito daga ɓangaren mu, muna yaba maka, muna maka addu'a ta fatan alkhairi. Ko da dai ka san shi ɗan adam yanda yake, dole mu yi tunani a kan namu shine NSA. Ko da yake satin da ya wuce na ji kamar watan an masa kishiya, wannan za ka ga cewa an ce dukkan harkar tsaron cikin gida tana ƙarƙashin wannan shi Brigadier General, kuma Brigadier General ɗin an kawo shi ne saboda wata manufa ta siyasa. To muna nan muna zuba ido akan al'amarin. Kada kuma abin da muke tunani, mutanen arewa da dama suna yin Bola Tinubu ne saboda Nuhu Ribadu. Amma mu abin da muke zargi, muke tunani ko zai faru gaba shine a amfani da mutanensa da goyon baya da yake da shi a kan zaɓen Bola Tinubu, daga ƙarshe an zo an yi zaɓe kuma a cire shi. Mu muna tunanin akwai wannan alamun a yadda mutane suke tunani. To amma fatanmu duk goyon baya da NSA Nuhu Ribadu yake ba gwamnatin Bola Tinubu ba dare babu rana, da amintaka da take tsakaninsu, wannan yake ba tun yanzu ba. To Nuhu Ribadu abin da yake hange kenan. Ka san mutum ne wanda yake da kima, yake da mutunci, dan manyan gida, dan manyan mutane, kuma yana da haƙuri ƙwarai da gaske. To amma haƙurin da yake da shi a matsayinsa na jagora a arewa, mu magoya baya dole ne mai tunanin menene makomarsa, domin makomar Nuhu Ribadu ita ce makomar jam'iyyar APC kusan a arewacin Najeriya. Idan akwai wata manufa ta ɓoye, to muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya bayyana mana ita, saboda abin da ya sa abin ya zama kamar wani irin abin lokaci da ake cewa bara mai amfani da dama domin biyan buƙatar kanmu. Wasu masu mulkin haka ne, amma ba ma fatan za a yi amfani da dama har a wayi gari a ce duk ƙoƙarin da Nuhu Ribadu yake yi a kan Najeriya ta zauna lafiya da soyayyar da yake nuna wa Bola Tinubu, watan zama an mana gasa mana rogo mu baka ɓawo, ba za mu yarda da wannan ba. Har gobe hajji ba abin da nake cewa kusan saboda mutum uku nake APC: Barau Jibrin, Nuhu Ribadu da kuma Matawalle. Kuma har gobe ina nan akan bakana. To na ga kamar alamu da al'umma suke nunawa Nuhu Ribadun bai gajiya ba, dare da rana gashi ina ganin ba zai taɓa cin amanar Bola Tinubu ba. Amma wannan kishiyar da aka yi masa, Mu 'yan siyasa dole mai tunanin akwai lauje cikin naɗi. Amma idan ba a warware naɗin ba kuma, to ina tabbatar maka goyon bayan da Bola Tinubu yake samu a arewa zai ragu ƙwarai da gaske, saboda dama da yawa darajar masu daraja dama wani yake ci. To Bola Tinubu yana cin darajar irin su Nuhu Ribadu da su Barau Jibrin da sauran su Matawalle a arewacin Najeriya.